An samu gagarumin ci gaba a rikicin da ke tsakanin ƙasashen Amurka, Isra'ila da Iran, bayan da ɓangarorin uku suka amince da tsagaita wuta bayan shafe kusan kwanaki 40 ana fafatawa. Rahotanni sun nuna cewa wannan matakin ya biyo bayan yunƙurin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi, wanda ya buƙaci a dakatar da rikicin na tsawon makonni 2 domin baiwa masu ruwa da tsaki ci gaba da tattauna diflomasiya kan samar da zaman lafiya mai ɗaurewa. Majiyoyi sun bayyana cewa an cimma wannan matsaya ne bayan tattaunawa tsakanin shugaban Amurka da manyan jami'an Pakistan. Hakan ya haɗa da Firaministan ƙasar da kuma babban hafsan sojin ƙasar. Daga cikin sharuɗan da aka bayyana akwai buƙatar Iran ta buɗe mashigar ruwan Hormuz domin baiwa jirage damar zirga-zirga cikin walwala. A nata ɓangaren, Iran ta tabbatar da amincewa da tsagaita wuta ta hannun Majalisar Tsaron ƙasar. An kuma rawaito cewa sabon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Mustapha Khamenei ya goyi bayan wannan matakin, inda aka bayyana shi a matsayin nasara ga ƙasar. A gefe guda kuma, duk da rashin wata sanarwa hukumance daga Isra'ila, rahotanni daga CNN sun bayyana cewa ƙasar ta amince da yarjejeniyar. Haka kuma wani jami'i daga fadar White House ya tabbatar da cewa Isra'ila na goyon bayan wannan yunƙurin. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarorin a birnin Islamabad, inda ake sa ran cimma cikakkiyar yarjejeniyar sulhu. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan tsagaita wuta na iya rage tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da buɗe sabon babin tattaunawa da nufin samar da zaman lafiya mai ɗaurewa.